Ya ka samu wannan labari na rasuwar iyalanka ko kuma kisan gillar da aka yi waɗannan iyalai naka?
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Na dawo a karo na biyu duka a rana ɗaya. Wato abin da na faɗa ne ɗazu na gan shi yana shirin faruwa. Duk mai imani da tausayi idan ya kalli bawan Allah nan wanda aka kashe mar 'ya'yansa guda bakwai, guda shida da matarsa cikon ta bakwai. Rana ɗaya, ba jinya suka yi ba, accident ɗin mota ba, a garin Kano. Aka kashe su mis, ba wai suna asibiti ba, dukansu. Ya san idan wannan mutum bai samu cikakkiyar kulawa ba, zai iya rasa hankalinsa, shi ma ya zama an rasa shi. Ina mashawartan gwamna? Ina SA, SA? Ina kwamishinonin kaza da na addinai da kaza da na kaza? Gwamna iya da mashawarta sun fi guda 30. Ba wanda wannan tunanin ya zo zuciya, ko kuma ba kwa iya bai gwamnan shawaran ya ɗauka ne? Kowanne zai iya zama amsa. Ya kamata mai girma gwamna, a matsayinka na mutum da muka yi maka shaidar tausayi, jin ƙai da imani da kuma kai agaji, to ka fahimci cewa wannan gurin shine mafi buƙatuwa zuwa ga agajinka. Tun da ka hau gwamnati ba a taɓa shiga yanayin da ake buƙatar a ganka ba. Ban taɓa tsammanin yau ba za a ayyana hutu a jihar Kano a hana kowa fita ba. Wannan ba fa ƙaramin abu ba ne ba. Saboda mu ba mu da ɗabi'a irin ta 'yan kudu da za mu fito mu kashe tituna, mu yi ƙone-ƙone, mu yi rahin hankali. Shi yasa ba mu da wakilci kuma. A adalci ba wai a ɗauki wannan mutumin a kai shi Government House ko wani guri na kulawa. Masu rarrashin mutumin nan kamata ya ce yanzu manyan mutanen jihar nan ne. Manyan jihar nan ne ya kamata a ce suna rarrashinsa. Domin gwamna ya ce ya haƙuri, ka kwantar da hankalinka, komai zai wuce. So ɗaya ya fi ban haƙuri na so 100. Kamata a ce wannan mutumin yanzu duk motsi ko gwamna ya haɗa da wani kwamishina ya ce je ka kula da shi. Duk inda zaka motsa kama hannunsa ka ce zo mu tafi abokina. A kwantar mar da hankali. Wannan mutumin yana buƙatar kulawa. Yana a iya cikin mawuyacin hali wanda imagination ma ba zai iya kwatanta ma halin da yake ciki ba. Kai da ganin yadda yake yin maganar nan, ya sha fura, ya sha yogurt, ya yi waye, kai kana kallo ka san wannan mutumin a yanzu ba full yake ba. Ne mamakin yadda na ga yadda zaman makokinsa yake, na ga tabarmar zaman makokinsa babu wani babba ko ɗaya a gurin. Wannan abin ba na rediyo ba ne ba, ba na midiya ba ne. Ya kamata a ce wannan bawan Allah in ma dole sai ya yi zaman makoki a ƙofar gidansa, a ce manyan jihar nan su ne a kan tabarmas. Da manyan hukumomin mu su ne akan tabarma, ba wai ƴan unguwarsu makota ba, wanda wani ma murna yake dama iya jin haushinsa. Wani ma ban haƙurin na tura haushi zai mar. Ga ƴan jaridan mu da rashin ƙwarewa. Ɗan jaridan da ya je yake tambaya wannan bawan Allah ya kaji da labarin nan, san akwai rashin ƙwarewa da rashin gogewa aiki. A aikin ɗan jarida na yadda babu laifi ko a wani hali ne zai iya tambaya, amma musulmi ɗan arewa ɗan jarida, wannan mutumin ka je ka ce wai ya wani hali ya shiga, ya ya ji da labarin kashe mai ƴaƴansa shida da matar ya cikon ta bakwai. Kana me kake so ya yi? Kuma za ku ga amsar a cikin amsar da ya bayar. Duk da ya yi ƙoƙarin ya ba da amsar, amma ƙarshe haka ya kawai kama kuka. Dama abin da ake so a sa kenan kuka. Duk wanda ya je tambayi wannan mutumin wai ya kaji, so yake ya rikita shi ya sa kuka dama. Akwai rahin tunani da rahin ƙwarewa. Saboda haka kuma duk wannan inda yana ƙarƙashin kulawar mahukunta a yanzu, sun san wanda ya dace su bari ma ya gan shi balle ishirin da shi, sun san wanda bai kamata su bar shi ya gan shi balle ma idance da shi. An wofantar da shi iya can unguwarsu lungunsu, daga shi sai maƙotansa. Iya buƙatar kulawar gaggawa wannan mutum. Ba na goyon bayan waɗanda suke siyasantar da wannan abun, su ce wai gwamna ya taɓarɓarar da tsaron jihar Kano ko 'yan sanda ba sa yin aikinsu. Duk wanda iya haka ni ba na goyon bayansa, akwai rahin adalci. Kowa ya san daga zuwan Abba Kano zuwa yau, ƙwacen waya, kashe-kashe, faɗan daba ya yi sauƙi. In mutum 100 aka kashe a Ɗorayi rana ɗaya, ba za mu kuma ture alherin da ya faru ba.
Duk wanda ya ce kwacen wa yake ma zancen kwacen waya yanzu, wanda kowa san da Abba ya zo ita ce take cin gobarar daji, kwacen waya, a kashe ka a karɓi wayarka, akan waya za a kashe ka, kowa ya gani. Amma daga shekara 1 zuwa yanzu ni ban taɓa jin ma wani program a rediyo ana magana akan kwacen waya ba, ko da ana yi ya ma ɓata zancen. Kuma Ɗorayin kanta tana cikin inda ake rigingimu, wanda daga shekara 1.5 zuwa yanzu kowa ya san an samu zaman lafiya a Ɗorayi. Abin da ya faru akan wannan bayan Allah abu ne wanda duk tsaron ƙasa, duk tsaron jiha zai iya faruwa, duk ƙwarewar 'yan sanda zai iya faruwa, domin wanda suka wannan abin asali ba 'yan ta'adda ba ne. Eh, 'yan ta'adda ne tunda suka wannan aikin, amma asali ba mutane ba ne da ake farautar su ko ake neman suka zo suka wannan abin. Misali, kamar kai yanzu a gidanka kawai sai ka yanke shawara haka kawai ka kashe matarka, ya za ka ɗaura wa gwamna ka ce sakaci yayi? To zo kake gwamna ya dinga binka wajen matarka dama. Ya za ka ɗaura wa 'yan sanda ka ce ba sa yin aikin su? Abin da za su iya yi hukumomin nan su zaƙulo wanda ya abin, a nan za a ga ƙwarewa su, kuma sun yi, sun zaƙulo wanda suka yi cikin 24 hours. Ya kamata a yaba musu. Amma in nake ganin gazawa shine ƙarancin tunanin wannan mutumin da ibtila'in ya faru a kansa, a janyo shi jiki, a bashi special caring wacce za ta hana ya haukace, a bashi kulawa. Ko alƙawarin ƙarya ne da kuka saba ku yi mar da dama kun saba, ku ce za ku bashi gidaje, za ku bashi mota, za ku bashi kaza, ki kwantar da hankalinsa, za ku bashi gida ku yi ma wani auren, duk ko ƙarya ce ku yi dama kun saba akan ta kuke. A kwantar mar da hankali kai ya haukace, ita ce magana ta gaskiya. Amma Allah wadai a Kano ai wannan abun, mu ga wannan mutumin a tabarmar zaman makoki da shi da maƙotansa, wanda a maƙotansa ma wataƙila yanzu akwai wanda yake murna sosai kuwa. Ko yanzu aka gobara a gidanka a layin ko wataƙila wani murna yake, kai wataƙila ma iya cikin wayanda kake ƙauna. To wasu ne fa yan zaman makokin, ba kwamishinoni a gurin, balle gwamnoni ko sarakuna. Aba da Allah.